Allah masu sauraro, a barkanmu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da ita wannan baiwar Allah da muka faro da tattaunawa da ita tun a makonni 2 da suka gabata. Kuma alhamdulillahi dai, wato a makon da ya gabata kun ji yadda muka ƙarƙare, musamman a gaɓar da ita wannan baiwar Allah, duk da wato kulawa da ita wannan mahaifiya tata take bata. To amma dai kamar yadda muka ji a ƙarshen shirin, wato Allah ya mata rasuwa, wanda kuma a nan ne muka tsaya a shirin da ya gabata, gurin da muke cike da jimami a musamman na wannan rasuwa, wanda muke addu'ar Allah Subhanahu wa ta'ala ya gafarta mata tare da iyayenmu baki ɗaya da kuma dukkanin ɗaukacin al'ummar musulmi. Mu'azu Musa Ibrahim ne a wannan ɓangare nake cewa da fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya. To baiwar Allah, barkanki da wannan lokaci, da fatan kuma an tashi lafiya.
Yauwa, barka ka dai.
To kamar yadda a makon da ya gabata mun ƙarƙare a gurin da Allah ya ma mahaifiyarki rasuwa, wanda kuma da yawa na ga saƙonni na masu sauraro wanda suke miki fatan alkhairi da kuma wato addu'ar Allah Subhanahu wa ta'ala ya gafarta mata.
Ina godiya masu sauraro da addu'ar ku.
To bayan wannan rasuwa, me ya ci gaba da faruwa kuma? Tunda a lokacin kin sanar da mu Allah ya mata rasuwa, ba mu ji ya aka yi, ya aka yi aka ɗauko ta aka kai ta da sauransu da kuma abubuwan da suka biyo baya ba.
Eh to, bayan a asibiti ta rasu, an zo an sanar haka a gida. To ni kuma da 'yan haka da 'yan uwa haka na nesa ana ta kikkira a waya, na kusa ma sun zo da 'yan unguwa dai haka.
Haka.
To, ka san an ce wanda bai iya kukan mutuwa ba, mamar shi ba ta rasu ba.
Gaskiya ne.
To, da ni kuma kawai ina yunƙuri in fita waje in tarar da gaske shin ta rasu ko kuma.
Lokacin kamar baki yadda ba ne?
Gaskiya a sannan ban yadda ba. Tun da gani nake dududu rabuwan mu kwana nawa, kwana ɗaya ne fa.
Eh.
To sai ina fita haka dai zan ce a bar ni in je in gani, a hayyacina nake, na san me nake. To sai ana riƙo ni haka.
Kar ki fita.
Yauwa, ko su sun zata wani abun ne ya same ni, to ni kuma gaskiya.
Ke a lokacin ina kike so ki je?
Ni kawai a sannan na azama sun fito da gawar haka. To ashe ma ba da ita suka taho ba, sai daga baya mota ta kawo ta. To da aka kawo ta, to akwai wata ƙawata wacce muke komai tare a unguwar.
Haka.
Ita ma sai ta zo ta same ni tana ta kuka. Ta ce mun wance da gaske ne? Na ce mata gashi ƙaruwar laimakin gani. Haka dai.
An kawo ta a lokacin?
Eh, an kawo ta a sannan. Sai aka zo haka dai masu yi mata wanka suka je suka mata wanka. To aka haɗa ta dai, sai aka ce ina mahaifiyarta. Aka nemi mahaifiyarta ta je, aka nemi 'ya'yanta.
Wato mahaifiyarta kamar ta yi bankwana da ita.
Yauwa. Sai mu ma 'ya'yanta haka dai sai muka je. To ni har ga Allah a da in na ga gawa ko wucewa zan yi an ɗauko ta rufe idona nake, tsoro nake ji. Amma sakamakon yau gani gata na ganta.
Kika ga tabbas mahaifiyarki ce.
Eh, a sannan tana a cikin farin kayan nan haka.
Eh, likkafani.
Yauwa. To gaskiya ban taɓa riƙe gawa ba. Sai a ranar na riƙunƙume ta, wata 'yar uwar su mama na haka tana cewa ki yi haƙuri. Haka dai.
To ki yi haƙurin. Mu ma a nan sai mu ce ki yi haƙurin.
To a haka dai.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. To masu sauraro dai, a shirin Duniya Labari kuke sauraro daga nan gidan Rediyon Dala FM muryar zamani tare da Mu'azu Musa Ibrahim. Labarin wato 'yar fari ce, wanda yau kashi na 5.
Kuma mun ji dai yadda take ba da labarin yadda a wato lokacin rasuwar mahaifiyarta, kuma muna gaɓar bankwana da ta je suna yi da mahaifiyar tata. Wanda kuma kamar yadda kuke ji dai, lamari ne mai taɓa zuciya wanda ko mu kanmu da a lokacin ba mu sani ba, yanzu za ka ji abin ya taɓa ka, sannan kuma sai ya tuno maka da wasu abubuwa na rasa naka kai ma iyayen da kai. Baiwar Allah.
Sai take ce min ki yi haƙuri haka. To haka duk muna kuka dai haka.
Haka.
Da na riƙe gawar sai ta janyo ni haka, sai muka fito waje. To da aka fito da ita waje haka dai ana sai aka kai ta can waje su yi sallah su ai mata sallah.
Ai mata sallah. Eh.
Yauwa, to har da kishiyar mama na ita ma an ce ta je su Kwana.
Su bankwana.
To da aka kai ta maƙabarta haka ana neman mijinta a wajen. To sakamakon mijinta shi ma ba shi da lafiya, ba zai iya.
Ba zai iya zuwa ba.
Eh, sai mahaifinta, sai ƴan uwanta haka dai.
A lokacin ita mahaifinta yana nan a raye, ma'ana kakanku kenan wanda ya haife ta yana raye?
Eh, mahaifinta yana nan a raye. Shi ma haka, sai ƴan uwanta aka yi su sa ta a ciki, tunda sai wani nata ne zai iya saka ta a ciki haka. To su ma dai haka suna kuka suka kasa. Sakamakon za su da kawai dai haka aka haƙura aka saka ta, aka juyo, aka zo aka bayan an dawo masu gaisuwa suna shishigowa ana gaggaisa suna yin ya haƙuri haka dai. To sakamakon gidanmu ana biki, sai kakarmu ta ce.
A ranar da aka yi rasuwa ana biki a gidan naku?
Gaskiya a ranar ana biki sosai don.
Gidanku nan inda take koko can gidan kakarki?
A'a, gidanmu inda muke. Don ranar
To, tunda dama kin ce gida ne na yawa.
Eh, don ranar ma kamar za mu fita fati ne a cikin gidan haka.
Eh.
To sai aka fasa, sai muka kakarmu ta ce a koma gidanta can a yi zaman makoki.
Ma'ana wannan bikin an tsayar da shi?
Ai ka ga ba dama a tsayar da shi.
Tunda ba ɓangaren ku ba ne.
Yauwa. Sai muka bar gidan haka dai.
Aka tafi can gidan kakarki.
Aka tafi gidan kakarmu. 'Yan uwan mamana na garinsu suka zo haka. To wasu sun samu jana'izar ta haka, wasu kuma ba su samu ba.
Haka.
To bayan haka aka zo aka yi sadakar uku, sai aka haɗe ta da bakwai.
Da sadakar uku da bakwai aka haɗe.
To da aka haɗe su haka sai ana tafiya kwana tafiya ta miƙa. To mahaifina sanda aka yi rasuwan bana manta na kirawo shi.
Tunda dama ba wato a tare kuke ba, kamar yadda kuka sani masu sauraro, tsakanin ita mahaifiyar wannan baiwar Allah da mahaifin ita wannan baiwar Allah dama ba a tare. Don haka gidan da ita wannan baiwar Allah Allah ya mata rasuwa ba gidan da aka haifi ita wannan baiwar Allah da muke tattaunawa da ita ba ita ba ne. Gida ne wanda aka je da ita gidan a matsayin kamar wato 'yar riƙo na wannan gida wanda mahaifiyarta ta je da ita. To kamar kin ce a lokacin kin sanar da mahaifinki.
Eh, ni na yi waya na sanar da shi, sai ya sanar da mamarmu ta can.
To.
Haka dai sai ya zo.
Ita abokiyar zaman mahaifiyarki ta gidan.
Eh, ta wancan gidan ba, sai suka zo ni bayan sallah la'asar ne haka.
Haka.
To suka yi dai gaisuwa suka tafi. Da aka yi sadakan uku suka kuma dawowa da mamarmu da yayyena.
Ita wannan mahaifiyar, wato 'yar uwar zama na mahaifiyarki na wancan gidan mahaifinki.
Eh.
Saboda kin san sai an yi ma mutane gwari-gwari, in kika ce mamanku sai wasu su ɗauka mahaifiyar taki. Shi yasa nake ƙara masa haske.
A'a, gaskiya kishiyarta ne ta can gidan haka.
Amma mama kuke ce mata?
Eh, gaskiya mama muke ce mata. To suka zo dai da za su tafi muka yi sallama da su, suka ce ki yi haƙuri kaza kaza haka, ina dai kuka. Ita ma sai ta fara kuka.
Ita wannan kishiyar mahaifiyar taku.
Eh, sai ta rungume ni haka tana bubbuga min baya na ki yi haƙuri, kowa ɗan haka ne. Ki yi haƙuri wance.
Haka.
Na ce mata shi kenan. To akwai wannan ƙawar tawa sai na je gidansu haka.
Wacce maƙota kuke dama ko?
Eh. To sai ta ce min Yanzu me za ki ci? Na ce mata ba na son cin komi. Shine ta ce to bara in kai miki ruwa ki wanka ki ƙara jin ƙarfin jikinki. Na ce mata to shikenan. Bayan an yi haka da za mu taho, da ke da daddare muka taho, ta zo muka yi sallama, tana kuka dai ita ma haka.
Ita wannan ƙawar taki?
Eh.
Kuma duk a wannan ranar da aka yi rasuwar?
Duk a ranar ne.
Haka.
To bayan mun dawo haka dai zama sai aka share zaman makoki kwana 8 da yin haka. Sai na ce wa ƙannena ni dai ku zo mu tattara mu koma gidanmu da zama.
Can gidan mahaifinki?
Gidan mahaifiyarmu dai.
To tun da dama gidan kakarku kuke?
Eh, a gidan aka yi zaman makoki. To bayan mun koma haka 'yan unguwarmu haka 'yan suka dinga leƙowa maƙota, a'a wance kaza, na ce musu mun dawo gidanmu. To bayan nan suna ta dai yi min faɗa haka.
Su suwa suke miki faɗa?
'Yan gidanmu haka suna cewa tunda wasu sun ɗauka da gaske na dawo ɗin, ni kuma kawai na tattaro kansu ne na dawo.
To amma ban wataƙila mai sauraro yana buƙatar a yi masa ƙarin haske a nan. Bayan kin tattaro ana cikin an yi 7 a lokacin?
Gaskiya ma kwananta 8 da rasuwa.
Sai kika ce ku koma gidanta, wato ɗakin mahaifiyarku kenan.
Yawwa.
To su wane ne suke miki faɗa ɗin?
Maƙotanmu haka, tunda akwai waɗanda muna da ita wannan yayar ƙawatawa. Ta leƙo sai ta ce wance, na ce mata na'am, ta ce an ce kin dawo, na ce mata eh. Ta ce to kin ga yanzu zaman da zaki yi kaza kaza kaza.
Irin dai zama na yanzu kin zama ke ce uwar wa'innan yaran.
Eh to su kuma can gidan kakanmu suna ta ganin shiru shiru daga zuwa gida ba mu dawo ba haka.
Da kun sanar da su ne akan cewar za ku je ku dawo?
Su ma kansu ƙannena ba su sani ba, ni na gaya musu sai da na haɗo kansu ma sannan na sanar su.
Lokacin ku nawa ne ƙannen naki wanda kika haɗo kansu?
Su uku ne, sai wa'innan jariran.
Jariran nan, jariran a lokacin suna hannunki?
Suna wajena gaskiya. Tunda a sannan ne zan musu wanka, ni zan goye su haka, ni da ƙanwata haka.
To amma a lokacin ke shekarunki nawa?
Gaskiya a sannan a shekaruna ban fi irin ban to za 8 za a ce.
18?
Eh.
Kamar shekarunki 18.
Yauwa. To
lokacin da ƙanni guda uku wanda suka ɗan tasa da kuma jarirai guda biyu, Hassan da Usaini.
Eh. To muna tafiya haka dai shiru-shiru da yamma ba su zo ba. To a gidanmu ɗin.
Su suwaye ba su zo ba?
A gidanmu su sun zata can gidanmu za a biyo mu sai daga baya. To akwai wani mutumi a gidanmu.
Wato sun zata daga gidan kakarku inda aka yi zaman makoki za a biyo ku wannan gidan?
Eh.
Da kuka dawo kenan.
Yauwa, to sakamakon a cikin gidanmu akwai wani mutumi dattijo ne haka.
Haka.
Ina tsokanar shi haka kamar kakana haka na maishe shi. Muna wasan jika da kaka sai ya kirawo ni. Sai ya ce wance, na ce mai na'am. Sai ya ce dama mahaifiyarki ni kaga dama ta taɓa gaya min. Ta ce in son samu ne kawai a bar ku a gidanku, in ya so ku zauna a sa muku mata a saman benenku. Wacce dai
Tunda dama gidan gidanta ne.
Eh, gidanta ne. Wacce ba ta da miji kuma ba Yauwa, kuma ba ta da 'ya'ya maza samari tunda ta ce ko mata ne.
Kamar haya kenan.
Sai na ce ni ma tabbas ta gaya min wannan magana.
Shi wannan dattijan shi ne ya gaya miki haka, ta gaya masa kenan.
Tabbas ta gaya mishi tunda yana shigowa duk safiya a sannan ya duba ta. To sakamakon haka sai ya ce yanzu na san in na faɗa ba za a yadda ba, ta za a yi ko na haɗa baki da ke ne. Na ce ni ma kam tabbas ba za a yadda da ni ba.
Kuma ta gaya miki ke ma?
Ni gaskiya ta gaya min saboda sakamakon bai fi sauran sati ta rasu ba ƙanwata tana kallon ta. Sai take ce mata wance saboda me kike kallo na haka? Ta ce wallahi gani nake kamar mutuwa zaki. Sai ta ce mata
Ita ƙanwar taki ce take kallon mahaifiyarki?
Eh, ƙanwata ce. Sai take ce mata ai kuwa mutuwa ya zama dole.
Ita ma mahaifiyarki take gaya mata?
Eh, irin haka sai take gaya mana ma ku ba ku san me nake gani da daddare ba, irin matattu ƴan uwansu in suka rasu haka. Ta ce suna zuwan mata da daddare. To mu kuma gani.
Ita ƙanwar ce take ganin matattu mahaifiyar taku?
Eh, mahaifiyarmu. To idan ta zo ta faɗi haka tunda ta gaya mana sai muka daina kwana a kusa da ita.
A lokacin?
Eh, muna.
Tunda ta yi muku maganan mutuwa.
Yauwa, sai muka koma sama da kwana.
Dama gidan sama da ƙasa ne. Kuma duka nata ne.
Eh, sama da ƙasa ne, Duka nata ne.
Haka.
Idan ta ce yau ba za mu taya ta kwana ba, mu ce mata ayya ba za mu zo na ba kam. Kin ce kina ganin matattu.
Kamar mafarkinsu take.
Ita ta ce ba mafarki take ba, ganin take suna zuwan mata, ai in mafarki ne ta ce.
Irin 'yan uwa haka su zo mata.
Eh, suna yi mata Yauwa, wai ko maraba suke ce mata ne ta gaya mana dai.
Wanda su Allah ya musu rasuwa. Eh. Eh.
To sai ta ce wannan abin, to sai na ce ni ma tabbas a sannan sai take gaya min, ta ce kun ga da in na mutu za a bar ku. Ku zauna a gidanku. Sai a samo muku ƴar haya. Na ce to ni ma dai haka dai ta sanar mu.
'Yar haya.
Na ce to sakamakon yanzu kaga in mun faɗa ma ba yadda za a yi ba, shi ya saka ma ni na yanke shawara in haɗo kan ƙannena in tahowa ta. Ya ce to Allah ya sa su amince. To ana haka ma sai ga ƙanin mahaifiyata ya zo. Ya zo yana cewa in tattaro su in dawo gida kamar wai in na dawo zan ja musu zagi ne haka. To shi kuma wannan dattijo sai ya samu kakana sai yake mai magana a bar ta kaza kaza, suna a'a ba zai yiwu ba kaza kaza. Haka dai sai ya zo ya ban haƙuri.
Shi dattijon.
Yauwa, ya ce wance ki yi haƙuri ki koma, dama na sanar ki ba za a yadda ba. Ya ce Allah ya gani na yi ƙoƙarin in cika wasiyar mahaifiyarki da ta bani tunda ta ɗauke ni kamar uba a tattare da ita. Amma na san ba za a yadda ba. Sai na ce mai to shi kenan, ya ce ki yi haƙuri amma duk abin da ya faru yacce aka saba kamar da ni na ɗau alƙawarin kiranki ko a aika miki ana sanar da ke in
In kamar biki ko wani abu na gidan haka.
Eh, sha'ani dai haka.
Za a rinƙa gaya miki.
Eh, to sai muka ce na ce mishi shi kenan. Muka tattara muka koma, da muka koma aka dinga yi mana faɗa haka.
Cewar me yasa za ku tashi ku ce za ku koma ku kaɗai?
Yauwa, to a sakamakon gidan kakan nan tamu akwai gidan kishiyar mahaifiyata ba su da nisa.
Eh.
Sai ita ma sai muka shiga da safe ta dinga yi min faɗa tana cewa wance kaza kaza ashe wayanki na banza ne haka dai.
Tunda har kika ce za ki tattara ku koma.
Sai na ce mata ina jin ku kuke cewa yanzu a shekaru na na sami miji zama zan yi. To tunda zan iya zama ni kaɗai a wani gidan ma ba tare da wanda na saba da su ba, ai kuwa ni kan zan iya zama da kowa ma.
Za ki iya zama da ƙanninki tunda ƙannin naki su ne abokanan zama a lokacin.
Yauwa. Eh, sai ta ce a'a ba haka ba ne ba, yanzu ai gani za a yi su kamar idan kika je gani za a yi kamar zagin su za a yi ta yi su.
Gaskiya.
Sai na ce to shi kenan. To haka dai haka dai muna tafiya da waɗannan yaran. To dama kafin ta rasu ta bar wasiya nan ma. Idan ta rasu wata a dangin mamarta ta faɗi sunanta ita za ta ɗau yaran nan.
Wa'innan 'yan biyun.
Yauwa, to da ta rasun ba ta ɗauka ba gaskiya.
Amma ta gaya mata kafin ta rasu?
Ta rasu kam. Eh, ta sanar ta.
Eh, abin da Eh, ta sanar da ita cewar idan Allah bai sa na ɗore a raye ba, cewar ke ce za ki ɗauki wa'innan 'yan biyun? Ta gaya mata?
Eh, ta sanar ta kam tabbas. A gaban mutane ma da yawa ta sanar ta.
Eh.
To Eh, 'yar uwa ce, kamar ƙanwar mahaifiya take a gurinta.
Ita 'yar uwa ce? To.
Sai to bata kai ga ɗaukar ba.
Yaran suna hannunki.
Yauwa.
To amma a wannan lokacin da suke hannunki, me kike ba su? Kamar abincin da za su ci.
Eh to, a sannan gaskiya abin da ake ba su da an fara karɓo musu irin wannan tamuwa ake ce mata ko me a asibiti.
Eh, eh, Gyaɗa haka.
To bata karɓe su ba gaskiya. To sai aka koma wata mata ta ce a rinƙa ba su dafaffen koko ana ɗiga mishi manja haka. To shi dai ake ba su. To kakanmu dai tana dama mun gaskiya. Ni kuma sai in dinga ba su tunda ni zan musu wanka haka dai yaran.
Ke ce dai a lokacin kika zama uwa a gare su?
Tun ban iya wankan jariri ba. Har na zo na koya tunda tun suna jarirai na satin su ɗaya ma na fara musu wanka a duniya.
Eh, tun tana raye ma.
Tun tana raye.
Haka.
Da kasada na fara yi musu.
Tunda a lokacin ita ba za ta iya ba.
Za ta a sannan sanda na fara musu wanka ta zubo ruwan ne a baho haka.
Eh.
To tana jira ya ɗan sha iska haka sai ta shiga wata sabgar daban. To ni kuma ina so zan fita, ta ce in tsaya ne.
Sai ta ce mata to shi kenan da yamma haka. Ni kuma kawai ina taɓa ruwan sai na sa ɗan a ciki.
To a lokacin kin taɓa ruwan kin ji ba zafin?
To ni na ma san tantance wai da zafi, ni dai ba na ga ana sa hannu ba.
To kawai to da kika sa me kika jiyo?
To ni ma dai na saka hannu na ya ce kowa suke sakawa. Ban san me suke ji ba.
To amma da kika sa kin ji ruwan ya ƙona ki?
A ni dai bai ƙona ni ba.
Haka.
Tunda na ga su ma in suka sa suka cire hannunsu suna ɗora yaro a ciki haka. Sai ta zo ta ga kawai ina wanka, sai ta tsaya kallo na, sai ta ce gaskiya kasadar ki ta yi yawa ke dai.
Ta gaya miki?
Eh, na ce to yanzu ba gashi na yi masa wanka ba, kawo ɗayan. Sai ta miƙo min ɗayan sai ta shafa mishi mai. To tun a sannan.
Amma a lokacin ta ƙara miki bayanin yanayin wannan ruwa ga irin yadda level ɗinsa idan ya kai ake wanka? Ba ta ma miki bayanin ba.
Ba ta yi min ba. Kawai dai da zan wa ɗayan ta zauna ta ga yacce nawa wancan haka na mishi, ta ce kuma bai shaƙi sabulu ba ko wani akasin haka. Na ce amma gaskiya da kasada tunda a sannan santsi jikinsa haka da zullo haka. To sai ta ce to shikenan, tunda ta ga ma na iya a sannan sai ta fi sakar min ma wankan.
Ya zama kina musu.
Yawwa, to sai ƙanwata ita ma ta uku.
To.
Ita ma tana musu wanka.
Ita ma ta koya?
Ai dolen ta ma.
A to me yasa ya zama dole?
To tunda ba ta sakamakon ba ta da lafiya. Kuma mu za a bari a gidan ni da ƙanwar nan tawa, dan in ta tafi makaranta ma sai dai Ni kaɗai.
Ita ƙanwarki.
Kuma wani abin sakamakon ba ta iya yi.
Haka.
To ita kuma kakanmu in za ta zo sai zuwa yamma haka take zuwa, za ta kai kamar magariba haka.
A lokacin ba kuna gidan ba kika ce? Gidan kakar taki?
Ai wannan sai da muka fara koyon wankan rainonsu ne haka. To.
Sannan a lokacin da bayan kun koma wancan gidan kenan.
Yawwa, to sai muka juyo musu wanka. To ita kuma za ta dama musu koko kakata.
Ita kakarki bayan kun koma can gidanta.
Yawwa. To akwai gidan kishiyar maman nan tare na gaya maka, to muna shiga.
Wanda kika ce kusa.
Yawwa, to har ga Allah da muke shiga gidan nan. Ni dai har ga Allah bata taɓa cewa ka in bi ta ko akasin haka ba.
Kar ki bi kakarki?
Yawwa, hasali ma faɗa take min, take cewa wance, na ce mata na'am, ta ce kin ga rayuwar da kuka yi da mahaifiyarki. Ba lallai ku yi ta a nan wajen. Na ce mata kamar ya? Ta ce to mahaifiyarku abin da kuke so shi take muku. Nan kuma kin ga babu lallai. Sai na ce mata haka ne, haka dai faɗa take cewa ƴan Wallahi ba ta cewa wai ko wani munafuncin ta ko mai gulmarta haka ko zagi.
Duk idan kika shiga faɗa. Haka.
To wa'innan yara satin su 3 ana haka.
Suna hannunki.
To ranar da daddare sai suka dinga kuka. To su dama haka suke, in ɗaya ya fara kuka to ɗayan ma sai yayi. Na tashi ƙanwata ta ƙi tashi, kawai sai na sa kuka. Sai kakanmu ta leƙo, lafiya? Na ce mata wallahi ni ma ban san me yake damun su ba. Ta ce to in rarrashe su mana. Na ce mata shikenan. Ni kuma na dinga jijjiga su suka ƙi yin shiru, ni ma da na gaji na zuba musu ido suka yi ta kukansu a haka.
Suna kika kwantar da su.
To ɗaya a cinya ta, ɗaya a ƙasa haka na kwantar shi a kan katifa haka.
Haka.
Sai ni kuma kawai na sa kuka nema. Sai To na rarrashe su a sannan sun ƙi yadda.
Kika taya su kenan kukar. Kuma lokacin kin ce ko shekara ba su yi ba.
Ba su shekara ba gaskiya.
Ba su wuce wata 8 ba ko?
Watan su 8 a sannan. To haka dai muna tafiya, sai da safe sai na saka hijabi ta haka. Sai na je gurin kishiyar mama na haka. Sai na Eh, sai na ce mata don Allah anti wance kina da kuɗi?
Wannan gidan dai.
Ta ce menene? Na ce mata 200 nake so ki ara min zan siya kati. Sai ta ce ke kan me zaki da 200?
Tunda lokacin kina da waya dama.
Eh, ina da ƙaramin waya a hannuna. Sai take ce min me zaki da 200 da safen nan, ko abu za ku siya na karya? Na ce mata ayya ba shi za mu siya ba kam. To me za ku yi da shi? Sai na ce mata ke dai kawai ki ara min in kina da shi. Ta ce ni kan ban da kuɗi amma bara wane ya shigo. Ɗanta kenan. Sai ya shigo sai ta ce wane kana da kuɗi? Sai ya ce eh. Wance ce take nema. Sai ya zaro 500 ma sai ya bayar. Sai ya ce to gashi. Sai na ba ita na ce don Allah ki je ki siyo min katin waya. Na gaya mata katin da za ta siyo min.
Haka.
Sai ta siyo min sai na saka. Bata san fa me zan yi da shi ba.
Duk bata san me zaki ba.
Gaskiya bata sani ba. Sai na fita waje sai na kira yayata ta biyu. Sai na dinga kuka nake ce mata ni dai don Allah ki zo ki ɗauki ɗaya Ki ban min ɗayan.
Wa'innan jariran.
Yawwa. Sai take ce min kamar ya? Sai nake ce mata kin ga to jiya kuka suka kwana suna yi, ni kuma
Wannan yayarki ta can gidan mahaifinki.
Yawwa.
To.
To sai ta ce to shikenan. To sai ta kira babbar yayarmu, ita kuma sakamakon ta yi Eh, ta yi aure bata taɓa haifuwa ba haka.
Babbar yayarku ta gidan.
Sai ta sanar ta, sai ta ita kuma bata yi, tana kashe wayan sai ta kira mijinta, sai mijin ya ce to shikenan ku ɗauko su ma duka, kin ga dama ba mu da yaro. Sai mu raini yaron duka. Sai ta ce to shikenan.
Haka.
Ana haka ban san dai me suka ba, sai ta kira ni sai ta ce yanzu za mu taho ɗaukar yaron. Sai na ce mata to shikenan. To
Amma kafin su zo, ita wancan wanda kika ce mahaifiyarki ta ce su za ita za ta ɗauke su. Mahaifiyarki a lokacin ta sanar da ke cewar wance za a bawa?
Ai ba a gabana ma ta faɗa ba, don mutanen da ta faɗa a wajen su kusan rai biyar ne a wajen.
To amma kin yi tunanin ki tunashace ta cewar umman mu ta ce ke ce za ki kwashi wa'innan 'yan biyun?
Gaskiya ni ban gaya mata ba.
Kuma duk tana ganin su?
Ba a unguwar ba, muna da tazara tsakaninmu da ita haka dai.
To muna tare da ke, kika ce wancan ɗin sai suka ce za su taho.
Eh. Sai na sanar da kakarmu. Sai na ce mata baba su wance, ta ce na'am, na ce mata kin ji kin ji su anti wance za su zo su ɗauki yara. Sai ta ce to shikenan. Sai shi kuma babanmu aka sanar shi, sai ya ce to shikenan a ɗauko su.
Haka.
To kaga su ba su san cewa ma ni na kira su na sanar su su zo su ɗauki yara ba.
A gidan ba su sani ba.
Ba ko ita kishiyar baban mamarmu.
Wanda kika je neman kuɗi a hannunta.
Yawwa, sai da aka zo ɗauka su sannan ta sani. Don a sannan ma kayan shimfiɗar su a gidan haka ƙanwata take zuwa ta wanke su haka.
Ƙanwarki wacce?
Ƙanwata ta uku.
Wacce kuke tare da ita a gidan?
Eh.
Ita take musu a wanki kenan.
Wankin kayan shimfiɗan su. Ai kayan su mun ga yacce mamar mu take yi da ta cire musu a ruwan wankan take sawa a wanke musu.
To da zaran kin masu yaran wanka, ita kuma za ta zo ta wanke kayan.
To haka dai muna tafiya sai suka tafi, da suka zo ni sai na sanar su. To sai aka ce bara a kirawo ƙanin mamata haka, sai aka sanar da shi.
Cewar za a ɗauke su.
Yawwa, to da aka sanar su za a ɗauke su, sai ya ce to ai wance ta ce kar a raba mata kan yara.